سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حرف الغين. خليلي
تبيت تراعي النجم من كل بازل، وسر يومه فإن تبل لك قبة دوين السماء تزري بنور البوازق، تصلي على خير الأنام محمد فيلقى عليك الحق من كل دانب، لتنذر عن الأكوان وامش تكرما ومرق ليلا في الربوع وبالغ، وعرج على جذع أريش ورومة فتشفي قليل النفس من كل سائد، وشم صخرة ملساء في جنب حمزة فتقسى إذا ما جئتها كل صادق، ترى هرم الهادي الأمين ونوره يريك رياض الخلد في عين فارغ، ترى مرقد الماء الضلال وحوله وزيراه من تحت الدروع السوابق، عليه صلاة الله ثم سلامه بها آتني من كل باب وباب، مع الآل والأصحاب ما قال الشيخ خليل حرس عند قهوة رابغ.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
قليلا يعمل عند قهوة ربه تبيت ترى النجم من كل بازق.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم نيس رضي الله تعالى عنه، ya ce khalilayya ya abada ɗaina guda biyu, arris ku yi rurumi ku sauka mana inda kahawati Rabiga, yau a wajen shan shayin nan na kahawa na Rabiga. Tabitu ku kwana tura'in najma, kuna kiyaye taurari daga wannan tauraro zuwa wannan tauraro, min kulli bazigin, daga dukkan mai hudowa. Ita Rabiga ita ce ainihin wato miƙati na mutanen Magrib, tana kusa da Juhfa, kilomita 200 ko da tara ne tsakaninta da Makka ita Rabiga. To da sanda ake tafiya a jirgin ruwa, to in aka zo aka sauka a Rabiga ɗin nan ne tasha, to daga nan kuma za a hau raƙuma kuma tinkin tinkin a taho har zuwa Madina, kamar yadda ya faɗa, kamar yadda ya faɗa, kamar yadda ya faɗa, nan gaba zai faɗa.
وسر يومه فإن تبل لك قبة دوين السماء تزري بنور البوازق.
Wasir, bayan ka tsaya a Rabiga kayi ihrami, wato wasir kai tafiya yau mu wannan yinin nasa ga baki ɗaya. Fa in ta billaka qubbatun, idan Allah ya maka gam da katar ka hango kubban nan ta raudar Muhammadu Rasulullahi waina sama, zaka hango ta a ƙarƙashin sama koriya shar tuzri, tana wulakantawa bi nuril bawazigi, da hasken duk wani taurari mai kurowa. Haka zaka hango ta ko da daddare ne koriya shar, an sa lantarkai a gefenta.
تصلي على خير الأنام محمد فيلقى عليك الحق من كل دانب.
To da ka hango ta tun daga nan zaka fara assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Daga nan zaka fara salati ga manzon Allah, ba wai sai ka je dab da cikin rauda ba. Tusalli, sai kai salati ala khairil anami, a bisa biyayyen talikai ga baki ɗaya, Muhammadin, mai wannan goron suna mai albarka, sallallahu alaihi wasallam. Fa yulqa alayka alhaqu, sai ka ji haqqu yana tare da kai, min kulli damigin, daga dukkan mai tsantsanewa.
لتنزل عن الأكوان وامش تكرما ومانه ليلا في الربوع وبالغ.
To litanzil, sai ka sauka kuma tun daga wannan lokaci da ka hango ainihin wato ita kubba ɗin nan, litanzil, sai ka sauka anil akwari, daga barin sirri na raƙumai. Akwari jam'u kaurin, kauri shine sirdi, to akwari kuma jam'in sa ne. Yawwamshi, sai ka riƙe taguwa ka kai tafiya ɗon ɗon takarruman, kana mai girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka je kusa da rauda, daman ga turbaya nan, Umar rik hudaidan, ka turmu da kudu kukin kafin rubu'i a cikin gidan daji wa baligi, ka kai mutuƙa a wajen wato murza fuskar ka a gaban kabarin manzo Allah. Ma'ana ko kuma litanzil, ko ka sauka anil akwan, daga barin kauni gaba ɗaya.
Yawwa, akwani jam'u kauni, wato ka sauka daga kaunu, ka fita ka tubu daga kasancewarka, ka zama ainihin kayi fana'i a cikin hakika muhammadiyya. Wamshi, ka yi tafiya ta karruman a cikin wato sairi da sirri. Wa marrin hudaidan, ka turmuza zuciyarka babu ita ta narke fin rubu'i a cikin mukamai wa baligi, ka shiga mutuka a cikin hakika muhammadiyya.
وأرن على بئر أريش ورومة فتشفي قليل النفس من كل سائق.
Shehi ya ce wa arriji, sai ka karkata ala birai arishin, a bisa rijiyoyin nan guda biyu. Biru arishin ita ce wadda take nan bayan Quba, sai ka karkata nan gurin ka je a nan gurin ka sha wannan ruwan rijiya ka nemi tabarrukinta. Wa rumatin, da kuma wato ainihin rijiyar Ruma wadda take ita kuma a harratul garbiya, ita kuma tana yamma wajen Wadil Aqiqi, ita kuma a nan take a cikin shinge, ita ma sai ka je ka sha ruwanta ka nemi albarkar manzo Allah. Fatu shufi, sai a warkar da galilan nafsi, kishirwan nan ta zuciya, min kulli sa'igin, daga dukkan mai hadiyar ruwansa.
وشم صخرة ملساء في جنب حمزة فتوقسى إذا ما جئت كل سابق.
Ta kulla sabi. Idan ka je kuma ka gama ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai kudu da kai arewa da harami, zaka ga dutsen Uhudu. A nan a gindin dutsen Uhudu akwai sakaratun, akwai wata dutsiya wato malsa a baka mai kyawu fi jambi Hamzata, a kusa da kabarin Sayyidina Hamza. Sun rushe ta yanzu babu ita, amma lokacin da muka yi aikin haji tana nan. Wani dutse ne ƙato, wani lailayayye kusa da kabarin Sayyidina Hamza. Ana saboda shi ne ake ba da ishara ma cewa nan ne kabarin Hamza, a nan yake, wato wannan dutsen a nan yake. Sun rushe shi, sun rugurguje shi. Wannan sai dai a faɗa a tarihi kawai. Idan ka je wannan guri mai albarka, fatu kusa sai a tufatar da kai idan ma ji kulla sabigin, dukkan wata tufa mai kauri, idan ma ji ita, idan ka je wato ainihin saharatul malsa, ita wannan dutse wadda take shafaffiya, wadda take kurman dutse a kusa da kabarin Hamza.
ترى هرم الهادي الأمين ونوره يريك رياض الخلد في عين فارغ.
Idan ka gama ziyara Sayyidina Hamza, to ka kallo kudu kuma zaka ga abun mamaki, sai ka hango haram alhadi, haramin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amin wanda yake amintacce, wa nuruhu, haskensa, yurika riyadal khuldi, sai ya riƙa tunano maka dausayin nan na gidan aljanna, fi aini farigin, a cikin zuciyar wanda yake ba komai a cikin zuciyarsa sai Allah.
ترى مرقد الماء الضلال وحوله وزيراه من تحت دروع السوابق.
Shikenan da ka ƙara sauro ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka yi ziyara, assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Shikenan tara markadal mahi, sai ka ga ainihin makwantan nan ta mahi mai shafi bata sallallahu alaihi wasallam, mahi dalali mai shafi bata. Sai ka ga manzo Allah gashi a kwance kamar yana hutawa, kamar yanzu zai fito. Wa haulahu wazirahu, sannan waziransa suna kusa da shi, sayyidi Abubakar Siddiqu da Sayyidina Umar al-Faruqu suna nan kusa da shi, min tati duru'i, a ƙarƙashin silke as-sawadi kwarra masu kauri, haka aka lulluɓa musu wasu barguna na azurfa da zinari, aka lulluɓe su masu kauri ƙwarai da gaske, radiyallahu anhum.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها آتمي من كل باج وفامه.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biya da sababin salatin ne atami nake kiyaye kaina min kulli bagin, daga dukkan wani azzalimi, wa maligin, da maki mai tattauna magana a kaina.
ما الآل والأصحاب ما قال شيخ
خليلي الرزق عند قاوة
رابي.
Irin wannan salati da gaisuwa ya tabbata ma al'ali, tare da alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala sahabi da sahabbansa. Ma qala shayyiqun, ko yaushe mai shauki ya ce, khalilayya, ya baraɗe na guda biyu, arris, ku yi rurumi, inda ƙawata Rabiga, wato a wajen shayin na Rabiga, tasha daga cikin wato Juhfa, ɓangaren zuwa aikin haji na mutanen Masar da Sham.
نعم.
Harful fa'i.
كفاني شرور الجن والإنس من نفى دجى البغي والأسواء بالنور مصطفى. كفاني مكر الماكرين وكيدهم كفى الضر والبأساء عني والجفا. وعن زمني ذكر الحبيب ومدحه عليه صلاة الله ما شارق صلاة الله كالقدر والعصا وكالرمل والأوراق ما دام مقتفى، وكالقدر والمقدار بدرا وظاهرا مدى الدار يا من قاد لي كل مصطفى. محمد عبد الله سيد خلقه، وسلم عليه وارحمن وشرفا. تجلت له الذات العلية ساجدا، وعين الأعمى والدمس مؤتا ومصحفا. فتممه رب كريم أحبه، وأكمله حسا ومعنى وضعفا. أما هو أجداه وقرب ذاته لحضرته العليا وآدى ونيفا. فهو أول التوحيد، أول قابل تجلي ذات الحق زعزع رفرفا. وأول موجود وأول خادم وأول مخدوم أطيع وأتيفا، وأول مذكور وأول ذاكر، وأوفى لنا خرقا سريا مشرفا. فأعطى لكل الخلق كل قواطن، وأعطى لآل الفضل فضلا ونفنفا. به كان سر الكائنات فآدم فنوح فإبراهيم فالكل أتى، فموسى فعيسى ثم ابن محمد، به أطيق أمن الأمانة والوفاء. وما لي عن خير الأنام محمد سوى ظله ما هي ظلالا مسكفا. بغار حراء قد أتته رسالة من الله ما جاءه متحققا. فجاء نذيرا داعيا ومبشرا، وأرشد من قد كان قبل تحسفا. وصلى وصام الصيف حجا مجاهدا، وزكى وشاد الدين والكون سقفا. وجاء نذيرا عند بدر محمد وجبريل أو ميكال فيه تكشفا. كذلك أسرافيل جاء مبارزا، كذلك عزرائيل للحرب لففا. ب5000 أتوا بشارة، وناصر والمولى البرايا وقد كفى. أبو بكر العالي الإمام وسيدي، أبو حفص الفاروق حبي من صفى، وعثمان ذو النورين
Mannafa dujal bagi, wannan da ya share min wato duhun nan na zalunci, wal aswa'i, wato ainihin da munanan abubuwa, bin nuri, da hasken nan nasa, Mustafa, abun zabi, sallallahu alaihi wasallam, kafani shururar jinni wal insi, ya ishe mun sharrin mutum da aljanu gaba ɗaya.
كفاني مكر الماكرين وكيدهم والضر والبأس
Anniya wal jafa wa alzamani dhikral
ذكر اللبيب وبدعه عليه صلاة الله ما شارك خفا.
Ya ce kafani ya makarar makirina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe mun makircin nan na dukkan masu makirci, wa kaidahum, da kaidin nan na masu kaidi, ay kafar durra, manzo Allah ya ishe mun dukkan wata cuta, wal ba'sa, da dukkan yaƙe yaƙe da yunwa, wal jafa, da kuma wato wauta da za a yi anniya gare ni, wa alzamani, sai ya lazumta min zikirar habibi, ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wa madahu, da yabo gare shi. To alaihi salatullahi, godiya ta tabbata ga Allah a gare shi, ma sharikun khafa, ko yaushe wani taurare ya buya.
عليه صلاة الله كالقدر والحسى وكالرمل والأوراق ما دام مقتفى.
Sai ya ce alaihi salatullahi, Allah ya yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kalkadari, kaman adadin kwatankwacin wato zubar ruwan sama, dugo-dugo na ruwan sama ɗin nan, wal hasa, ko kuma kwakwakwani wanda Allah ya halicce su a bayan ƙasa, wal ramli, ko kuma yawan rairayi ga baki ɗayansa na duniya gaba ɗaya, ko wal auraqi, ko yawan wato ganyen itaciya da ƙanana da manya da masu tsawo da gajeru, ma dama muku tafa, ko yaushe ya zama shine abin bi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya salati haka gare shi.
وكالقدر والمقدار بدنا وظاهرا مدى دار يا من قاد لي كل مصطفى.
Kullama waƙar kadari, Allah ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwaron alkadarinsa gurin Allah, wal miqdari, da tsawon mukamansa, iyakar mukamansa a wajen Allah, batinan, salatin Allah ya yi shi a baɗinin manzon Allah, wa zahiran, ya yi shi a zahirin sama, wannan salatin kuma ya yi shi madad dahari, tsawon zamani ga baki ɗaya. Ya man kadali, ya Ubangiji wanda ya jawo mun kulla mastafa, dukkan mutumin kirki ya zama almajiri na.
محمد عبد الله سيد خلقه وسلم عليه وارحمنا وشرفا.
Alhamdulillah. Muhammadu, kaga mai wannan suna mai albarka, mun jaye hasabe, mun jaye dal. Wannan suna, wani bawan Allah yake cewa haral hayatu ala wasfi arba'ati harufin, mimun wa ha'un, mimani wa ha'un wa dalun. Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Yace duniya gaba ɗaya tana ɗimaucewa da sifanta harafi guda huɗu: mun jaye, hasabe, mun jaye, dal, sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi, bawan Allah, sayyidu khalqihi, wato shugaban halittarsa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wasallim alaihi, kai gaisuwa a gare shi, warhamanna, ka ƙara neman masa rahama wajen Allah, wa sharrifa, ka ɗaukaka, ka ɗaukaka manzo Allah, ka ɗaukaka shi zuwa ga Allah.
تجلل له ذات العلية سادة وأين الأمى والدم سمودا ومتعفا.
Tajallalahu zatul aliyatu, ya ce zatin nan ta Allah wadda take tsantsa, sazajan tsantsa, ta bayyana gare shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ga ubangijinsa kuru-kuru a wajen mi'raji sallallahu alaihi wasallam. Wa ainul ama, wato idaniyar wato makancewa ɗin nan, wannan waɗansu da shafewa ta tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka shafe muhammadiyarsa, aka bar shi abdu zati kawai sallallahu alaihi wasallam. Muhudan, sai aka bashi wa muthaban, aka yi masa tsaraba da sallah. Fatan mama horon.
فتممه رب كريم أحبه وأكمله عيسى ومالا وضعفا.
Fatan mama rabbun, sai Ubangiji karimu wanda yake mai karamci, a habbahu, ya so shi, ya so manzan Allah, ya ƙara sansa, wa akmalahu, sai ya masa kamala a cikin soyayya da dukkan baiwa gaba ɗaya, hissan, a gani kuru-kuru, wa ma'anan, da kuma abin da yake na ma'ana na ɓoye, wa za'afa, Allah ya ninninka masa baiwarsa kala-kala.
أباه وأجداه وقرب ذاته لآورته العليا وعلى ونيفا.
Fahu awwalu
التوحيد أول قابل تجلي ذات الحق ذا ربربا، وأول موجود وأول خادم وأول مخدوم أطيع
Rika bashi, ya riƙa bashi, har yanzu bai daina bashi ba. Wa ajdahu, ya ƙara masa. Wa qarraba zatahu, ya kusanta da zatinsa zuwa li hadratihi, zuwa halararsa al'uliya wadda take madaukakiya. Wa da ya ba manzon Allah. Wa nayyafa, yayi ta bashi, yayi ta bashi, yayi ta bashi, yayi ta bashi, bashin da ba shi da iyaka, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama fahu awwalut tauhidi, shine farkon wanda ya fara kadaita Ubangiji tun a azal, ballantana ma a zamaninsa shine wa ana awwalul mu'minina kenan. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Manzo Allah shine farkon wanda ya fara bautawa Allah. Awwalu qabilin tajalli zatil haqqi, shine kuma wanda ya fara iya cafar tajallin nan na zatin Ubangiji, domin kwarjinin kallon zatin Ubangiji shi ne sa aka samu duniya da abin da ke cikinta, komai da komai. Wato kwarjinin kallon zatin Ubangiji na muƙabala da manzo Allah ya yi, kwarjinin ne ya kwararar da hawayen ganin samuwar wadda duk halitta ta samu gaba ɗaya saboda sirrin sallallahu alaihi wasallam. Zaza sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaza rafrafa, sai ya nisan daga rafrafu wanda ya zo ya ɗauke shi ya kai shi wajen halarar Allah. Sai ya zama a gurin ba wani rafrafu, ba kowa sai Rabbul Izzati tabaraka wa ta'ala.
نعم، وأول
Wa awwal mawjudin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda aka samar da shi. Wa awwalu khadimin, shine farkon hadimin Ubangiji wanda ya hada wanda hidima a halar Allah. Wa awwalu makhdumin, shine farkon wanda kuma halar Allah ta yi masa hidima, mala'iku ma suka yi masa hidima. Udi'a, aka bi shi, wa utihiba, aka yi ta bashi kyauta babu iyaka. Wa awwalu mazkurin, shine farkon wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara ambaton sunansa, domin ya rubuta sunansa a jikin makyangyama, har Adam ya gani ya ce ni saboda sunan Muhammadu Allah illa ma gafarta ni, sai ka gafarta min zunubi na. Ya ce ya aka yi kasan Muhammadu? Ya ce a tunda na ga ka rubuta sunanka a sunanka da sunansa, na san babu halitta mai girma irinsa a gurinka ya Allah, saboda haka Allah ya gafarta masa saboda Muhammadu. Wa awwalu zakiri, shi ne farkon wanda ya fara zikirin Allah ma sallallahu alaihi wasallam da tasbiha iri iri. Wato ku duba cikin ainihin wato Faidul Ahmadi, za ku ga irin tasbihan manzon Allah a halarar Allah.
نعم.
Wa Aufa lana khirkan, shine wanda kuma ya zo mana da ainihin wato mai karamci, sariyan shugaba musharrafan abin girmamawa.
فأتى لكل الخلق كل فوابل وآتى لأهل الفضل فضلا ونفنفا.
Shikenan da ya zama shine Qasimu Allahul Mudi, shikenan fa hada li kullil khalqi, sai ya bawa dukkan halittar Allah kullu fawadil, kowa kuma aka bashi mukamin sa daidai. Wasu aka ba su annabci, wasu manzanci, wasu wilaya, wasu kuma muminanci, wasu musulmi, wasu kuma baiwa daban-daban irin ta Allah dai wanda ya sanya da zai ta hanyar manzo Allah za a same ta. Wa'ada ya ba wa ahlul fadli, ma'abota falala falalan, ya ba su falala. Wa nayyafa ai wa nafnafa, ya ƙara ɗaukaka darajar su.
بما نصر الكائنات فآدم فنوح فإبراهيم فالكل أتابا.
Fa Musa fa Isa
فعيسى ثم هبي محمد به أتيح أمل الأمانة والوفاء.
Muhammadun. Ya ce bihi, da shi ne bana sirrul ka'inati, sirrin kasantattu ga baki ɗaya ya samu ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa Adamu, kaga annabi Adam ya samu ne wato an masa baiwa da manzo Allah ne. Fa Nuhun, annabi Nuhu shi ma an masa baiwa da manzo Allah ne. Wa fa Ibrahimu, an masa baiwa da manzo Allah ne. Fal kullu, dukkaninsu an musu baiwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa Musa, haka nan Annabi Musa an masa baiwa da manzo Allah. Fa Isa, haka nan annabi Isa. Summa hibbi Muhammadu, haka ita kanta halarar tajallin kanta ne ya bata kanta, ta samu kanta da kanta ita wannan halara mai albarka. Bihi, da shine utihu kullal amanati, da aka ba su dukkan wata tsaraba wadda take ta amana, wal wafa'i, da cika alƙawari.
وما لي من خير الأنام محمد سوى ظله ما هي ظلال مسكفا.
Wa mari'a, ai ba wani abu aka gani ba min khairil anami, daga darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu mai suna Muhammadu, siwa zillihi, sai dai inuwarsa kawai muka gani a duniya. Hatta wato sahabbansa, har sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ba abin da ya gani sai inuwarsa. Wato duk gaba ɗaya inuwar manzo Allah muke gani. Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla, baka duba ba ne zuwa ga wato Ubangijinka yaya ya mika inuwa ta samu. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muke ganin sa wannan wanda ya zo duniya, wato ai da shi din hakikanin sa aka tabbatar mana duka ba za mu samu ba, narkewa za mu yi, karewa za mu yi.
Bacewa za mu yi kawai mu koma asalinmu. To inuwarsa aka ɗan sako mana, shi ya sa ainihin ya zama muke iya cafar abin da za mu cafa. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisu. Eh, kaga mala'ika ma da suka ce a sako musu mala'ika ya zama shi ne zai ba su saƙon Allah, ya ce ai ko mala'ika ne inda ya zo duniya sai mun masa rigar mutane, ya zama irin mutane don su amfana da shi. To shi ma maza Allah sallallahu alaihi wasallam wato an yi talasin ne aka ɓoye mana sifarsa, ya zo a haka don mu amfana da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka inuwarsa muka gani, kamar yadda Uwaisul Qarani, wannan tabi'i wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da hikayarsa, ya ce zai zo, hadisin Bukhari da Muslim duk sun fitar da hadisan cewa bawan Allah zai zo daga kabilar Muradin, mutumin mutanen Yaman ne, zai zo a zamanin ka Sayyidina Umar, yawwa da kai da Ali in kun gamu da shi ku ce yi muku addu'a, ku ce yi muku addu'a. Saboda haka Sayyidina Umar yake tafakon wannan lokaci har Allah ya kawo shi shekarar da suka haɗu, wato shi ce waladun barrun li ummihi, biyayyar uwarsa ita ta jawo masa wannan tsawon ran har aka yi wa manzo Allah kashafinsa, manzo Allah ya faɗi wilayarsa. Eh, saboda haka shikenan manzo Allah ya duk da aka zo aikin haji sai ya riƙa tambayar mutanen Yaman, kai ba mutanen Muradin a cikin ku akwai wani wanda muke neman sa ana ce masa Uwaisul Qarani. Ana tambaya, ana tambaya, ita ce eh lalle mun akwai wani wannan shekarar akwai wani ana ce masa daga cikin kabilar Muradin sun zo sun sauka a wani guri. Sai na Umar ce to a kai shi gurin. Da aka kai shi gurin sai ya tambaye su, suka ce eh ga wannan shine Uwaisul Qarani. To a yanda ya bayyana sai ya bayyana a matsayin kamar mahaukaci ne mai tsummo kara, kamar wani bashi da hankali haka. Saboda haka sai na Umar sai ya ce na zo gurin ka kai mun addu'a. Sai ya ce in maka addu'a, ni ka ƙyale ni, ya za a yi maka addu'a, ni ne zan maka addu'a, ba zan maka addu'a ba, zan. Ya ce kaga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah shi ya ba mu labarin ka, ya ce za mu gamu da kai shekara kaza in mun zo guri kaza. To ya gaya mana sifar ka, kai mai biyayya ne ga uwarka, kai kaza kai kaza ne. Sannan kuma ya ce lalle da ni da Sayyidina Ali kai mana addu'a. Ce to shi tunda manzo Allah ne ya ce muku addu'a sai muku. Shikenan sai ya yi musu addu'a. Bayan ya musu addu'a sai kuma ya shiga yi musu bayani akan Annabi Muhammad. Ya riƙa yi musu bayani akan hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ai ba abin da kuka sani ga manzon Allah, ma ra'aytu min rasulillahi illa zilluhu, ba abin da kuka gani ga manzon Allah illa zilluhu, sai inuwarsa. Yace hatta ibn Abi Quhafa, har sayyidina Abubakar Siddiq shi ma inuwar manzon Allah. Yace hatta ibn Abi Quhafa, har sayyidina Abubakar shi ma inuwar manzon Allah ya gani. Ai manzon Allah da za a warware hakikarsa ba wanda zai iya amfana da shi. Eh, sallallahu alaihi wasallam. To shine yake cewa mari'a min khairil anami Muhammadin siwa zillihi, sai inuwarsa mahi dalal mahi zilali, wanda ya shafe dukkan inuwa, kowace irin inuwa manzo Allah ya shafe ta, inuwarsa ita ce tabbatacciya, har rana bata isa ta yi masa inuwa ba. Eh, ko kun taba ganin inuwa manzo Allah rana? Baya iya inuwa, domin ita rana ya fi ta haske. A yanzu kwannan idan aka zo aka haska nan wani kwan a kusa da shi, ai ba za a ga inuwar ɗaya kwan ba, saboda ɗaya kwan ya haske ɗaya kwan. To ita rana ƙaramin lantarki ce, saboda haka babban lantarki ya za a yi a ga inuwa ta a cikin babban lantarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa baya inuwa. Eh, sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne dukkaninsa sallallahu alaihi wasallam.
نعم. بغار حراء قد أتته رسالة
من الله ما جاءه متأكفا.
To kaga yanzu za mu shiga bayanin yaƙin Badar. Yaƙin Badar gobe ne 17 ko da watan Rabi, watan Ramadan. Gobe ne aka yi yaƙin Badar, 17 ga wata aka yi. Ina ma yau ne? To gashi za mu a yau 16.
Ok, yau da ran ne.
Yau 16, 16, gobe 17, aya 17 da aka yi rana da rana aka yi. To shikenan za mu shiga. Ya ce biga kada a tatu risalatun, hakika manzanci ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bigari Hira'in, yana cikin garu Hira'in, kogon garu Hira, min Allah, daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ma ja'ahu, yayin da ya zo masa muta'akkifan, yana itikafi a cikin garu Hira'in tunda yayi shekara 39 da wata 6. Shikenan sai ya ji ba abin da yake so sai ya riƙa keɓancewa yana munajati da Allah. Ya gaya wa matarsa Sayyidina Khadija, ta ce ai shikenan zan taimaka maka. To sai ya yi guzurin abinci sai ya tafi can ainihin garu Hira'in din, wani dutse ne mai nisa. Su malam warshi sun yi inje na ki zuwa, saboda hawa ma sai kai awa 2 kana hawa, hawa sai kai awa 2 kana hawa, saboda malam an hau ka haushi sannu.
Hawan ma sai kai awa 2 kana hawa kafin ka je wannan gurin da manzo Allah ya zauna a kogon. To haka yake yi, ya je da abincinsa, ya ta cin abincinsa, yana munajati da Allah, yana ganawa da Allah. To ganawa da Allah da yake a wannan lokacin, malamai sun yi bayani wai da wani matsayi ya gana da Allah, da wani addini ya gana da Allah. Waɗansu suka ce ya gana da Allah ne akan addinin Annabi Ibrahim. Waɗansu suka ce yana ganawa da Ubangiji ne akan addinin Annabi Nuhu. Waɗansu suka ce a'a, yana ganawa da Allah ne kawai naturally, yana tafakkuri ne cikin sha'anin Allah kawai, haka Allah ya tsara shi. Wata ruwayar kuma, kamar yadda mai Khafaji ya kawo, cewa mala'ika Mika'ilu shine yake zuwa yake koya masa nafiloli a cikin garu Hira'in ɗin nan. To ala ayi halin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata 6 yayi yana wannan munajati. Da wata 6 ta cika, to shine sai ga mala'ika Jibril ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi ikra, ya ce ma ana biqari'in. Ya ɗauke shi, ya rungume shi, ya matse shi, sai da hakarkarin nan ya dawo nan. Saboda ƙarfin mala'ika. Ya ce ikra, ya ce ma ana biqari'in. Ya ƙara rungume shi, ya matse shi, sannan ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Shikenan wahayi ya sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo yana cewa da hadisi zammilini, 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 ko dassirini, dassirini. To shikenan daga nan wahayi ya fara fa. Faja'a, sai ya zo naziran, yana mai gargaɗi ainihin da wuta, da'iyan, yana mai kiran bayan Allah ya zuwa ga Allah, wa mubashiran, yana mai bishara wato ga aljanna, wa arshada, sai ya shiryar da man kadka man ta'assafa, waɗannan da suka karkace qablu, gabanin zuwansa.
وصلى وصام السيف حج مجاهدا وزكى وجاد الدين والكون ثقفا.
Ya ce wasalla, ya zo da sallah guda biyar, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba. Wasama, ya zo da azumi a saifa, lokacin bazara, tsananin zafi, aka saukar da azumin Ramalana. Shi yasa ake ce masa Ramadana ma ramdu. Abinda ake nufi da ramdu, tsananin rana, tsananin zafin rana. To Ramadana sifa ce mushabbaha, wato tsananin rana wanda ba shi da iyaka. A daidai wannan lokacin aka saukar da watan Ramadana bayan an yi yaƙin Badar da shekara guda da ta zagayo. To shine aka farlanta azumin Ramalana. Azumin Ramalana a cikinsa aka yi watan Ramalana, a cikinsa aka yi watan, aka yi yaƙin Badar, kamar yadda gashi nan za a yi bayaninsa. Hajja, sannan ya yi aikin haji, mujahidan, ya yi jihadi, wa zakka, ya tsarkake bayan Allah, wa shadar dina, kuma sannan ya ɗaukaka addinin Allah, wa kafal ƙauna, sannan ya ɗaukaka wato kaunu gaba ɗaya, ya ci gaba da ita.
وجاهد بيرا عند بدر محمد وجبريل أو ميكال فيه تكشفا.
Wa Jibril kazalika Israfil
إسرافيل جاء مبارزا كذلك عزرائيل للحرب لففا.
بخمسة آلاف أتوا بشارة وناصره مولى البرايا وقد Ya ce shi kenan wajahada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaki firan bani firin, su ne Qurayshawa, inda Muhammadun, shine annabi Muhammadu, ya yaƙe su inda Badarin, a nan wato filin Badar.
ب5000 أتوا بشارة وناصره مولى البرايا وقد كفى.
Nan ne filin Badar inda aka yi wannan yaƙi. Wato ainihin da ya sababin yaƙin kuwa, wato manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi labarin wata karauka ta Abu Sufyana sun dawo daga Sham na Qurayshawa, za su zo su wuce ta bayan Madina, ta nan wajen Badar din. Saboda haka sai manzo Allah ya ce ya fito ya zo ya tare su, a ƙwace wannan kaya, tunda su sun kori manzo Allah da jama'arsa, sun ƙwace dukiyarsu, su ma a ƙwace nasu, sai ya zama iwari akan wannan abu da suka ƙwace. Saboda haka sai ya zama a cikin munafukai aka samu waɗansu suka zagaye, suka bi hanyar da Abu Sufyana zai biyo, sai suka je can suka sanar da shi, sai ya zage ta baya. To su kuma daman Qurayshawa, su kuma sun taho ne domin taron wannan karauka, dukiya ce mai yawa, sun zo taron wannan karauka. Saboda haka sai suka zo wannan Badar din, suka zauna a nan suna jiran abin ya faru. To da karauka ta zagaye, sai suka ce to mu zo mu shakata a Badar, mu zo mu tambele a Badar, a sha giya, a yi lalata, a yi shegantaka a Badar. To shine sai Allah ya ba wa manzo Allah labari, to ga ɗayar jama'an nan, ka zo ka yaƙe su, wa'annan manyan sanadi da Quraishin duk gaba ɗaya sun taho suna nan, manzo Allah ka zo ka yaƙe su. To shine manzo Allah ya zo Badar din, sai aka riske su a nan, a nan aka riske su, Allah ya yi abin da zai yi. To shine Allah yake ba da labari, kazalika wa Jibrilu, malaika Jibrilu, aw Mika'ilu, ko huwa Mika'ilu ne, wannan audin bi ma'ana wawul adafi ne.
Yawa takashafa, sun bayyana kuru-kuru fihi a gurin, domin mala'iku suna gani. Yace sai na ɗauka takobi sai in ga mutum ya faɗi sara, ni ba ni na sare shi ba, sai na ɗaga takobi sai in ga wani ya sare shi. To mala'iku ne suke gurin, Allah ya kawo su gaba ɗaya. Haka ya kawo su a gurin suna ta taimakawa manzo Allah. Bi khamsati alafin atawhu, sun zo manzo Allah sallallahu alaihi, haka ne yawa. Kazalika asarabilu, haka nan asarabilu mai busa kahoma ya tubu daga girman nan nasa. An ce a cikin halittar Allah yana daga cikin halittar da ta tafi kowace halitta girma, amma sai da ya yi mutum mutumi ya tsaru ya zama mutum wanda zai iya zuwa shi ma ya taimaka wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya taimaka wa manzo Allah Asarafilu. Jaya ya zo mubaraza, shi ma yana mubaraza tare da kafirai. Kazalika Azra'ilu, a mai ɗaukar rai, an samu abin da ake so. Shikenan mala'ika Azra'ilu shi ma ya zo gurin ya yi laffafa, dukkansu sun taru lil harbi a filin dagawa, sun taimaka wa manzo Allah. Bi khamsati alafin, wato an kawo masa mala'iku wato 5,000, da 3,000 aka kawo masa, sannan sai aka kara a ya zama 5,000. A tauhu sun zo masa bisharatan, suna masu bishara ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan bishara ce, domin mala'ika ɗaya ma in yayi tsawa ba sai su mutu ba gaba ɗaya. Kawai an zo ne don ƙarfafa manzo Allah, don ƙarfafa sa, domin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da jama'arsa su 313 kawai. Sannan kuma doki bai fi guda uku ba, sannan ba takobuna ma, duk takobuna ma sai a ƙirga, da mashi duka sai a ƙirga su. To kuma sannan ba wani abin hawa, haka suke. To su ko su 1,200 kafiran, kuma dukkansu suna da abin hawa, suna da kayan yaƙi, suna da dukiya, suna da bayi waɗanda suka taho da su duka. Amma kaga manzo Allah ga 'yan jama'arsa. To shine manzo Allah ya shiga cikin wannan guri da aka gina masa a masallaci da ake ce masa Quraish. Quraish, yawwa, mun shiga masallacin mun yi nafila. Ka je Badar? Baka je Badar ba. Ya kamata a je. In Allah da za mu je filin Badar, za mu je mu ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan wannan yake ba, wannan Ali Harazimi kabarinsa shi ma a nan yake, sahibin Shehu Tijjani shi ma a nan yake. Saboda haka manzo Allah ya shiga cikin wannan daki da aka yi masa bukka, yake ta roƙon Allah, har ma ya fi sana faɗuwa. Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ba Ubangiji ya maka alƙawarin zai baka nasara ba ne? Yace ka san halarar ta Allah, gara dai mu tsaya dai mu ƙara na cewa wajen Allah. To manzo Allah fa kenan, wai shi ko da kana ganin kayi addu'a kana da yaƙinin an amsa, wai kana ganin zaka kana da wata burga, ina zai iya canjawa tun yanzu ne zai iya canjawa. Halara sace abin da yaso yake yi, yawa abin da yaso yake yi. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthabbitu. Yamhu Allahu ma yasha, Allah zai iya shafewa kawai ya kawo wani abin daban. To shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya taimaka wa manzo Allah da mala'iku don ya ƙara yaƙini cewa Allah ya zai bashi bushara. Yana cewa ya Ubangiji, wannan ita ce isabar da take bayan ƙasa kadai waɗanda suke tauhidinka. Yau in aka kashe su shikenan ba mai bauta maka a bayan ƙasa ya Allah. Manzo Allah yake faɗa haka ba, abin ya kai tsanani saboda halarar jalala in ta bayyana kai ma ka zama mujallali. Eh, ƙwarai, na'am. Wa Nasiru, mai taimakonsa, maulal baraya, shine ubangijin talike gaba ɗaya. Wa kad kafa, hakika Allah zai iya.
أبو بكر العالي الإمام وسيدي.
أبو حفص الفاروق هبي من سفى.
Wa Usmanu
ذو النورين والسن قد أتى. علي أبو السبطين كالليث مشرفا. وطلحة سعد والزبير سعيد ونجل لعوف ثم عامر من وفى.
Shehi ya ce Abubakar daga cikin manya-manyan sahabbai na kusa da manzo Allah babu kamar Abubakar al'ali maɗaukaki, al'imamu shugaba, wasai wato ya zo gurin da shi aka yi wannan yaƙi, shi ne ma ainihin babban jagora, wazirin manzan Allah. Wa sayyidi Abu Hafsin, haka nan wato uban fa Hafsatu shi ma ya zo wannan guri. Alfaruku mai rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, hibbiya wato ainihin masoyina, mansafa wanda ya tsarkaka, shi ma ya zo wannan yaƙi. Wa Usmanu, haka nan sayyidina Usmanu Zunnuraini, ma'abocin haske guda biyu, mijin Rukayya wanda ta rasu a wannan rana ta Badar. Shi yana can a Madina yana kula da jiyarta, shi bai zo yaƙin Badar ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da manzilatu mutanen Badar, ya kuma bashi mukamin mutanen Badar. Zunnuraini shi yasa aka hada da shi kaman ya je. Wasinu, haka nan tagwai din manzon Allah kada ata, wato ya zo yaƙin Badar. Aliyun, wato dakaran manzon Allah Sayyidi Ali Abu Sibidaini, uban Hassan da Husaini, ya zo mushrifan, Yana mai ɗaukaka kallai su kaman zaki, ya kakkarya kafirai, ya kashe su. Wa Dalhatu, haka nan ɗaya Dalhatu bin Ubaidillah, Dalhatu bin Ubaidillah shi ma ya zo. Sa'ad bin Abi Waqas shi ma ya zo. Wa Zubair bin Awam shi ma ya zo. Wa Sa'id bin Zaid shi ma ya zo. Wa Najrul li Auf, haka nan Abdurrahman bin Auf shi ma ya zo. Summa Amiru, sannan aminu hadhihi al-umma shine wato Amiru Abi Ubaidah bin al-Jarrah shi ma ya zo wajen wannan yaƙi. Waɗannan asratul mubashiruna dukkan su sun zo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin Badar.
فيا قبر جميع الكافرين جميعهم قد ألقيتم المولى بنصرة مصطفى.
Ya sahabatu rasulillah, ya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jabru qulubina, ko ina yake ne? Jabru qulubina, wato ɗora zukatanmu ya tabbata ne gare mu bi kasratikumul asna, ko ba shi ba ne? Eh? Aha, to fa ya kabara jami'il kafirina, shikenan da aka kashe su baki ɗaya bisa sanadidu Quraish, su wannan Umayyatu, su wannan Abu Jahal da sauransu da dukkanin gaba ɗayansu aka kakkama su, aka tattara su, mutum 50 70 ne aka kashe su gabaki ɗaya. Manzo Allah ya sa aka tattara su, aka jefa su a cikin rijiyar Kalibu, wata rijiya da tana nan, tana nan rijiyar har yanzu. To ciki aka jefa su. To da aka jefa su shine manzo Allah ya leka ya ce, ya ku kafirai waɗanda kuke ƙaryata abin da Allah yake yadda da shi daga manzansa ya aiko shi, yanzu kun yadda cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake da iko a kanku, kuma kun yadda ni annabin Allah ne? Sai na Umar ya ce, haba ya Rasulullah, ya kake magana da matattu? Ai matattu ne sun mutu. Ya ce, ma hum ma antum bi asma'a minhum, ai ba ku bi su ji ba, yanzu jin su na gaske ne, ji ne gaske ne wanda ba zai amfani ba. Saboda haka ainihin sun shiga wutar jahannama yanzu, dukkan suna cikin wutar jahannama. Eh, to shine manzo Allah yake faɗa, shine Shehu yake faɗa, yake kawo hikaya. Fa ya kabara jam'il kafirina, ya kabarrukan taron kafirai jami'im gaba ɗayan su, qadar daitumul maula, ai yanzu kun yarda da cewa Ubangiji bi nasrati Mustafa, cewa zai taimakawa addinin Annabi Muhammadu. Yanzu kun yarda dolan ku tun daga ku a jahannama.
بكسركم الأصنام جبر قلوبنا.
Eh, aka ribaci 70 ba.
ثم منار لها على وأشرفا.
Bayan an kashe 70 kuma aka ribaci 70, daga cikinsu har akwai Abbas amin manzan Allah, akwai Fadlu dan Abbas, dukan suna ciki waɗanda, amma su a ƙarshe dai sun musulunta, sun zama ainihin wato manya-manyan jakadan manzan Allah. Ko da yake cewa yayi ko mutum ɗaya, kowane mutum ɗaya ya koyawa mutanen Madina kan rubutu. Haka aka yi, shine fansarsu, haka aka yi aka fanshe su. Wasu kuma aka fanshe su da dukiya, amma shi Abbas manzo Allah ya ce a mai masa da dukiyarsa da aka karɓa, da shi da Fadlu, tunda su alayen manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Duka saratu kuma jabru qulubina, ya sahabatu rasulillah, ya sahabban manzan Allah, jabru qulubina, ɗoruwar wato zukatanmu muka samu addinin Allah ya tabbata ne duka sirkumul asnama, da karyawa ku gumaka da kuka yi na kafirai, wa shittun manaral haqqi, sai ga ku kun ɗaukaka manarorin nan na gaskiya, ala ta ɗaukaka, wa ashrafa ta zama maɗaukakiya.
الله يا رحمن يا حي واحد أقم بي أركانا لدينك ذا اقتفاء.
Ay Allah ya Ubangiji, ya Rahmanu, ya Ubangiji mai rahama, ya Hayyu, ya Ubangiji rayayyen sarki, Wahibi, ya Ubangiji mai tsananin baiwa, hakim, ka tabbatar da arkan, hakim biya arkanan, ka tabbatar da rukunan lidinika ga wannan addini naka, zaka tafa wanda ya zama abun bi. Allah ka tabbata ka ɗaukaka addinin Allah da ni, Allah ka ɗaukaka addinin Allah da Shehu Ibrahim ya ɗaukaka kuwa, domin yanzu duniya, ƙasashen Turai da ƙasashen Amerika duka yanzu wato yaɗa addinin Musulunci da ake samu ta hanyar almajiran Shehu Ibrahim ne. Kamar da muka faɗa, Maulana Imam Hassan Cisse ya saura kwana 2 ya rasu, ya dawo daga wani gari, daga ina ne? Denmark. Denmark. A wannan tafiyar da ya dawo, Mutum 700 ne shiga addinin musulunci radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka suna ta shiga addinin musulunci har yanzu ana ta ɗaukaka, ga faira tana ta yaɗuwa a ko'ina, ga zikiri yana yaɗuwa a ko'ina, ga salati ga manzon Allah yana yaɗuwa, ga haddace yabon manzon Allah yana yaɗuwa, duka gaba ɗaya Allah ya amsa addu'arka ya Maulana Shehu Ibrahim.
أرجي ورب البيت منك تداركا لقرني وأرجو الدار منك تأدبا.
Uraji tadarukan, ya Allah ina roƙon ka riske ni a wannan zamani, wato likarni ga wannan zamani nawa, wa rabbil baiti, da zatin Ubangiji, da ɗakin Ubangiji nake kama kafa nake tawassuli ya Ubangiji, wato wa arjud dahara ta'addufan, ina roƙon Allah ka tausasa wato gare ni, minka daga gare ka da ni da jama'a ta.
رجائي كبير واسع دون فضله، يا ربي فضلا منك لطفا تلطفا.
Raja'i, kaga raja'i na a wurinka ya Allah Tabaraka wa ta'ala kabirun babba ne, wasi'un mai yalwa ne. Allah ta duna fadlihi, ko ma bayan falala Allah da na sani a gurinka ya rabbi, ya Ubangiji, fadlan minka, faro mana falalarka, minka daga gare ka, luduban ka ba mu ludubi wanda tana duban ludubin ma wanda yake mai ludufanta, yawa ba ludubi mai dan kwari kwari ba, mai laushi wanda zaka samu ya ladibu.
فلا راحة للعبد بغير ليله مطالب وقد بار جود منيفا.
Fala rahatan lil abdi, shehi ya ce babu fa ainihin hutu ga bawa fi gairi nailihi, in bai ga abin da ya nema an bashi ba, bai huta ba, nutsuwa ba ka zo ban baka ga abin da kake nema ba na maɗaliba, ainihin abin nema, wafat wadda ta dace da bahara judin, kogin nan na baiwa, muna yi fa mai karawa, in ya baka ya baka ya kara maka, ya kuma ya baka ya kara maka. To a kogin ka muke ya Allah ka ba mu.
بجاه رسول الله حق رجاءنا فنقف لهم آثار صدق ونقتفى.
Ya Allah, abin da muke nema ɗin nan, duk abin da na lissafo tun daga can baya har zuwa nan, ka bani shi bi jahi rasulillahi, saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haqiqa raja'ana, ka tabbatar da raja'in mu cikin duk abin da muka nema a gurin ka ya Allah. Fana qubulahum, mu riƙa biyayya gare su, asara sidikin, irin gwadaban nan nasu na gaskiya, wa nuqtafa, mu ma abi mu akan hanyar gaskiya da bin annabi.
وجاههم عند الإله وجاه من أتى بعدهم في قول آثار مقتفى.
Wajahihim inda ilahi, Allah saboda alfarmar wa'annan annabawa da wa'annan sahabbai da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda alfarmar sa gurin Allah, Allah kai mana abin da muka nema a gurin kan ji shehi. Wajahi man kada ta ba da saboda alfarmar waɗanda za su biyo bayan su bi isanin ila yawmiddini, fi kawfi athari muqtafa, a cikin biyayya na gwadabe na muqtafa, abun bi shine manzon Allah.
عليه صلاة ربي حق قدره وآل وأصحاب ومن قد تهنفا.
Salati da amincin Allah ya tabbata alayhi a gare shi, hakka kadarihi, gwargwadon girman alkadarinsa a gurin Allah, wa alin da alayensa, wa ashabin da sahabbansa, wa man qad tahannafa, da duk wanda ya riƙe addinin musulunci. Harful qaf. Ai da fata fata muka fara.
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة